Ka sani cewa shi ilmin hadisi ya rabu rabo biyu. Akwai ilmul hadisi ruwaya, akwai ilmul hadisi diraya. Kowanne ana buƙatar ka da shi kai a matsayinka na ɗalibi na ilmul hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi an ce maka wannan ilmul hadisi ne na ruwaya, shine ta inda aka ciro hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga faɗinsa, aikinsa da kuma ahwaluhu. An fahimce ni? Ta inda, ta yaya aka ciro wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine a ce annabi an karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. An karɓar samu hadisi cewar manzon Allah sallama ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza. To wannan shine ake bincike, wannan ɗin gaske annabin ya yi haka? Wane ya haɗu da wane, wane ya haɗu da wane, wane ya ji ga wane, wane ya yi kaza, shin wane zamani suka yi da wane, ko kuwa ya ji an ce wane ne, ko kuwa shi ya zauna da wane, kwana nawa suka zauna, lokaci nawa suka zauna, ya hirar da suka yi. Wannan shi ne na ruwaya kenan. Shi wannan haka ike tafiya har sai an san inda ike. Shi kuwa abin da ake gundarin abin da ake nema shine gundarin faɗin na annabi, ko kuma aiki na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, shine ikrar. Faɗinsa, aikinsa, abin da aka yi a gabansa bai hana ba, ya tabbatar. Tsarin da ita ho da yadda isa da manzon Allah da inda manzon Allah kuma yi magana. Idan an ce maka ahwal, shi kuma ahwal kamar siffofi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wajen tsayi, launi, yanayin fushi, yanayin farin ciki da abin da i kama da wannan. Wannan shi ne ahwal. Wannan duk abu ne da ya haɗu akan ruwaya. Ruwaya. Amma an ce maka nan ilmin hadisi ne na diraya, shi ba abin da yake yi, shi yana bincike ne akan halayen wanda ya rawaito hadisin. A gane wannan dirayar, shi halayen wanda ya rawaito hadisin daga wane an wane an wane, to muna so mu sani hadisinsa karɓaɓɓe ne ko kuwa juyayye ne, ko kuma abin da aka rawaito da shi wannan martanin a karɓe shi ko kuwa wannan martanin a juyar da shi. Idan aka samu ruwaya sai a ce mu binkita, shin rawun ya cika sharaɗai da aka karɓi hadisin nasa ko kuwa.